Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau zan koya muku wani dabara ne na Facebook wanda mutum yake samun mutane da yawa, tun da za a ce da kai postin mutane haka suna rabi, suna yawan wannan. Za ga mutane da yawa, za ga wani ina da Facebook, to amma kuma saboda shi irin babban yaron nan ba ka da damar da zaka ce zaka yi adding ɗinsa. Ai dai kawai ga Facebook haka, za ka ga Facebook ne normal, amma kuma sai dai kai following ɗinsa, ba ka da damar da zaka yi adding ɗinsa. Wato irin wannan abin ya fi mutum ya dinga sa following, ya fi mutum a dinga cewa ya dinga sa adding da a ce wannan ka dinga yin dole idan mutum ya tuno da question sai ka tsaya ka yi zaman ka accept da da sauransu. Wani ma yana yawan gajiya da karɓa accepting, kamar a ce kana Facebook, to kowa an yi tuno ka question sai ka tsaya kana karɓa su ɗaya bayan ɗaya. To a cikin wannan bidiyon Allah da zan koya muku yadda za a ce idan mutum ya tuno ka da requesting, kawai da ya taɓa follow ɗin nan, ina taɓa kawai sai da kayi posting ya dinga gani. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba zan koya muku yadda za ku yi wani abu. Saboda haka da Allah ina so idan kai bako na cikin wannan channel ina baka taɓa halarta ba sai dan Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za ta da abin da dora ya same sa zuwa gare ka. Idan muka cikin channel ina da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon ije inda baya zato. Saboda haka nagode, Allah ya saka alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan mai account sunansa Mustapha Sani Musti kenan. To ina ɗaya daga cikin friends ɗina, ina ɗaya daga cikin fans ɗina na YouTube wanda yake cewa yana so a mai masa da profile ɗinsa ya koma irin wannan. To don haka yanzu gashi kamar da kuke kallo, yanzu gashi yana da kama follow. To zan je yanzu misali in dubo ta cikin Facebook ɗina saboda ku ga asalin yadda yake. Misali za ga idan ka zo asalinsa za ga adding yake, to amma saboda yanzu mun gama aikin ne sai ne ko gan shi haka. Don haka yanzu za mu je farkon aikin kafin mu gyara shi ga inda yake. To yauwa, alhamdulillah rabbil alamina, kamar yadda kuke kallo yanzu wannan Facebook ɗina ne na buɗe shi a cikin wannan shi wannan Facebook kenan. Kamar yadda kuke kallo wannan shine misali na Facebook ɗina Muhammad Sabi Yakub, kun gan shi ko? Gashi nan shine Facebook ɗina. To sai nake so zan yi searching ɗin wannan bawan Allah. Misali yanzu kun ga a yanzu haka zan yi searching ɗinsa, kun ga ga sunan sa ya fito Mustapha Sani Musti, kuna kallo ko? To sai in taɓa shi kamar haka. Bacin na taɓa shi, kun ga a nan gurin yanzu ya ba damar da cewa sai dai yin adding ɗinsa a matsayin wannan friend kenan. To wannan friend, wannan adding ɗin ne mu ba masu yanzu. Misali muna so kawai duk lokacin da aka zo ba sai na sha wahala adding ɗinsa ba, kawai sai dai yi following. Shi amfani wannan following ɗin, idan kai adding, in kai following ɗin mutum, to ba sai ka sha wahala cewa sai ya accepting ɗinka ba. Duk abin da aka ce yayi updating zaka dinga gani zuwa cikin timeline ɗinka. To yanzu shine abin da nake son koya muku. Ku kaddara yanzu wannan Mustapha Sani Musti ɗin shine account ɗinku. Misali shi wannan Mustapha Sani Musti ɗin shine account ɗinku, shi kuke so za ku mayar following. Don haka yanzu zan jan koya muku inda za ku zan buɗe shi account ɗin Mustapha Sani ɗin. Ku ɗauka Mustapha Sani Musti shine account ɗinku, ba wai account ɗina ba. Don haka yanzu a cikin account ɗin Mustapha Sani zan koya maka yadda za ka yi a cikin Facebook ɗinka domin ka mai da Facebook ɗinka haka. Saboda haka idan ka mai da Facebook ɗinka ya kuma follow, za ka dinga samun yawan comment a cikin post ɗin da kake na yau da kullum. Don haka ba tare ɓata lokaci ba mu je zuwa cikin account ɗin nasa kai tsaye. Wani hanyoyi za ka bi idan kana so ka aiki irin wannan? Farko abin da ka fara shine za ka taɓa menu ɗinka kamar haka. Bacin ka taɓa menu ɗinka sai ka zo Facebook Lite. Kada ku aiki da Facebook saboda Facebook Lite ya fi sauƙi wajen wannan aiki. Don haka ga Facebook Lite ɗinmu mun soke shi. Idan baka da shi ka je Play Store ka ɗauko shi sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan Facebook Lite ya buɗe maka, to kun ga yanzu misali wannan shine account ɗinmu, wato mai suna Mustapha Sani Musti kenan. Wannan shi ba ni damar da ya ce masa wannan aiki. Saboda haka hanyoyin da zaka bi ka sa na follow din, misali in baka so mutane su dinga adding ɗinka kawai su dinga following ɗinka, shine ga wasu horizontal line guda uku daga nan sama, sai kawai suka taɓa su kamar haka. Bacin ka taɓa su, to za ka ga akwai abubuwa da yawa kamar da kuke kallo. Sai ka sauka ƙasa a hankali, ka sako a hankali, misali kamar da kuke kallo, sai ka taɓa settings kamar haka. Wannan gurin da aka sa settings sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa settings sai ka sako a hankali, ka sauka ƙasa a hankali, misali kamar da kuke kallo. Misali ga wani aka ce da kai privacy settings, kana kallon sa ko, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa privacy settings sai ka sako a hankali kamar da kuke kallo, za ku ga akwai zaɓi da yawa. Ga wani aka ce who can send you friend request, kuna kallo ko? Wannan gurin da aka ce da kai who can send you friend request, nan gurin sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to kun ga yanzu gashi an ce who can send you friend request suke tambayar ka. A nan gurin suka ce everyone. Kaga misali a nan gurin ka ce kowa da kowa Ina damar da turo maka request, misali zai turo maka da requesting. To idan baka son kowa da kowa da turo maka requesting, suka ce friends of friends nan, wannan gurin suka taba shi kamar haka. Bacin ka kulle shi, to wannan alamu ya nuna cewa babu wanda ya sai ya turo maka requesting sai wanda yake da alaka da abokanka. Misali kamar a ce in kai adding din wani abokinka, to daga cikin abokansa wani zai iya turo maka da requesting, amma in ba haka ba, ba wanda ya sai ya turo maka da requesting. Bacin ka gama saita wannan abu, bacin ka gama saita ka sa friends of friends kamar da kuke kallo, to suka fita baya a hankali. Bacin ka fita baya a hankali, suka sauka a hankali, ka sako a hankali. Ga wani guda aka ce da kai public post ɗin nan, kuna kallon sa ko? Wannan gun da aka gaya maka haka, sai ka shige shi kamar haka. Bacin ka shiga, sai ka ja ta searching. Ga wani guda aka ce da kai who can follow me, kuna kallo ko? Nan gurin gashi an ce who can follow me, gashi an yi dogon turanci, followers see your post in new feed, ga yana sauransu, gashi da sauransu an yi dogon, ana gaya maka cewa followers ɗinka, duk mutumin da ya follow ɗinka, to da kai posting zai dinga zuwa wannan new feed ɗinta kenan, news feed, kamar irin home screen da za ka gani in ka buɗe Facebook ka ga labaran mutane suna haurowa. To sai ka zo na gunda aka ce da kai public, kun ga yanzu ka ce da shi friends, wato nan da ka sa follow wannan who can follow me, to ka ce friends kenan. Misali kamar iya abokanka kake so su dinga ganin shi wannan following ɗin kenan. To don hakan kace public, to ka sa shi akan cewa duk wanda ya zo, kowa ne zai zo following ɗinka. Saboda haka yanzu zan je in yi log out ta cikin Facebook ɗina kenan. Zan je in yi log in ta cikin Facebook ɗina domin zan nuna muku ku ga abin da ɗakin da muka yi na yanzu. Kamar yadda kuke kallo, yanzu gashi na dawo gida, na dawo home na wayata kenan. Sai nake so in jin duba wannan ake na yi, sai ta menu kamar haka. Ba na ta menu, to ni ma zan kuma Facebook Lite in buɗe Facebook ɗina kamar da kuke kallo. Ga Facebook ɗina, kun ga shi, gashi Muhammad Sabi Yaqub kamar da kuke kallon sa. To zan yi searching ɗin wannan bawan Allah kamar haka, sai zan taɓa wajen searching ɗin kamar haka. Zan nuna muku aikin da muka yi. Gashi ya ce Sani Mustapha Musti, kun ga shi ko? Mustapha Sani Musti kai. To sai in taɓa sunan nasa kamar haka, kun gani ko? To yanzu gashi ya zo, kun ga gashi nan gurin ya ce da mu follow, kun gani ko? Ba ka dama, ba dama da zan yi adding ɗinsa. To irin wannan shi wannan profile na Facebook irin wannan gaskiya ya fi kowane irin profile sauran garawa, tunda za ce inda ka posting da kai posting yanzu inda ka sa follow a cikin Facebook ɗinka, to kana yin posting yanzu zaka share ka zama wannan babba, inda za a ce wannan da kai posting mutane za ga kowa ina review, ina yawan yin like, ina yawan comment. To ina fata da Allah wannan bidiyo na yi muku daɗi. Idan wannan shine farkon zan kuma ina ku taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawa, tunda za ta duk abin na ɗora zai sami sa zuwa gare ka. In kana son ina an ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, danna alamar like zai sa bidiyon ya ji inda bana zato. Saboda haka ga playlist ne zai fito, dukkan wani playlist da zai fito yanzu zai fito daga hannunka na ɓangaren hagu. Bidiyo ne da na yi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Don haka akwai bidiyo irin wannan masu amfani, ka shiga cikin wannan playlist din zai amfane ka. Nagode, Allah ya saka alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yaqub.